A'udhu billahi sami alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Budaddiyar wasiƙa zuwa ga shugaban shari'a na Najeriya Malami da shugaban banki na Najeriya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Saboda personal interest naku kawai kuna rigima da wani, za ku sa talakawa cikin wahala, kuna gani Allah zai baku? Idan kun ce wannan abun da kun zo gyara ne, mun yarda, to mun ji gyara ne. Me yasa ba ku kawo shi 2019 lokacin da za a yi zaɓen da za ku dawo ku ci amfanin zaɓen ba? Ku yi ma 'yan Najeriya explanation lokacin da kuke buƙata, kuke samu muna yawo muna talanku, muna wahala a kanku, kuna cewa mu shiga lungu, mu shiga sako. Yaya a wannan lokacin ba ku fito kun bata ma talaka rai ba? Saboda kun sani in kun bata mashi rai ba zai zaɓe ku ba. A'a, saboda kuna da personal interest, kuna da rigima da Tinubu, bari ku bata mashi rai, shine kuna bata ma talakawa. To babu ruwan Allah da wannan. Idan ka wahalar da talaka saboda Tinubu, Tinubu mutum ɗaya ne. Talakawan da suka sha wahala, wallahi tallahi alhakin shi wallahi ba zai baku ba. Kamar kai ma Malami yanzu ni kana ban mamaki ma. Bari in gaya maka, na san dai abin da za ka yi a duniya shine ka daure ni ko ka kashe. Amma wallahi tallahi Malami, kai ma ba mutumin kirki ba ne. Ni ka sa ni in yi maka, bari maka, kai ne shugaban shari'a na Najeriya. Akwai kotun da ke gaban ka, kotun Afirka, akwai kotun da ke gaban wannan kotun duniya. To akwai kuma kotun da ke gaban kotun duniya, ita ce kotun Allah. Wannan magana zan yi da kai, zan yi magana da kai ne a kotun Allah. Idan ka isa ka karyata ni, ka kai ni kotun musulunci, a ɗauki Qur'ani ni da kai mu yi rantsuwa, kai in karya nake maka. Wallahi azimu, kai Malami ka zauna da ni a ofis ɗinka, ka sa ni in yaudari wasu mutane in masu karya, ka fito da kuɗi dollars ka aje akan tebur ɗinka, ka sa ni in karya, tunanin dollars ɗin za su rufe min ido. Gaban ka ne face to face da kai, wallahi lazimu na ce ma ba zan yi ba. Daga ranar baka kara magana da ni ba yau. Ka san ko ni ba makwadayi ba ne. Dukkan ku wanda muka yi wahala a gwamnatin Buhari, ina so wani minista guda ɗaya na taba zuwa gun shi ya taimake ni da 100,000, ya fito in biya shi. In ka cire Hadi Sirika, dama mai gidana ne, har ma'aikata ya doka mini, wannan mutumin kirki ne. Ka cire Adamu, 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 Adamu kuma har waya yana ɗauka ko ya magana da kai. Ni ban taba san kuɗi shi, amma dai yana saurare na. A cikin ministocin duka da aka yi, ban ɗauke ma kowa hula ba. Duka wani ministan Buhari wanda na taba kiran shi na ce gidanmu an yi suna, matata ta haihu, ya taimake ni. Idan ya daga mini kafa, Allah sini mishi albarka. Me ya ciki? Mu da muka yi muku wahala, Allah ya ba ku dama. Kawai da abu ku zo ku sa talakawa wahala, wallahi Allah ba zai baku ba. Mun san wani abu ana yin cashless policy a ko'ina a duniya, amma wannan masasi yanzu kuma kun kara wani system, ku ɗauke service din wannan banki ku ba wannan, kuma ku ne kuna yi, kuna ta wahalar da talakawa saboda ran su ya ɓaci kada su zabi Tinubu. Wallahi ba ina yin wannan abun don magana Tinubu, a'a, abun da kuke yi ku sani Allah na kallon ku. In Allah ya ga dama Tinubu zai yi shugaban kasa, wallahi ba ku isa kwana shi ba, saboda kuna da personal interest ɗinku, kun fito kuna so ku yi takara, an bai yiwu ba. Kun fitar da wani dan takara wanda kuke so ku juya, saboda duk kashin da kun yi zai iya wanke muku, bai yiwu ba. Shine za ku zo ku sa rigima da wani da Allah ya bashi. Ai Allah nake ba da mulki, babu wanda ya isa ya ba wani mulki sai Allah. Idan Allah ya rubuta Tinubu a shugaban ƙasar Najeriya, wallahi duk wahalan da kuka ba talakawa, wallahi za su zaɓe shi zai zama shugaban ƙasar Najeriya, kuma za ku ga yadda za ku kare. Ku je ku gama arrangement da wasu, ku daidaita da wasu, ku gama abin da za ku yi, amma Allah ba zai baku ba. Na dawo gurin ku kuma talakawa, tawa rigiman kuma akwai tawa da ku wanda suka yi fada ɗin nan, talakawa yan wana wanda kuna ɗaukar makami kuna kashe kanku, ku kuma akan wayannan mutane za ku riƙa fada. Killing yourself. Billahi la ilaha illa huwa, duk wanda ya je ya kashe wani akan wannan, wayannan mutanen gobe za ka gan su zaune a kujera ɗaya. I know them. Na zauna da yan siyasa, ba irin dan siyasa a Najeriya wanda ban zauna da shi ba. Gobe za ku gan su a inuwa ɗaya. Ku kiyayi kashe kanku, kuna doka kanku akan wayannan mutanen fa. In ka yarda ka je kai ra'ayi, kai ra'ayi na, that's all. Amma wani babba, wallahi babu wani babba da ya isa ya sani in ɗauki sinke in so kalama wani a ido, wallahi yayi kaɗan. Kuma duk wanda ya kashe wani, wallahi duka dan wuta ne. Da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk yan wuta ne. Ba in ji ni ba ne, in ji manzon Allah. Iza muslimani ya qatlani, alqatil wal maqtul fi nar. Abinda manzon Allah ya faɗi kenan. Idan musulmai biyu suka fada, da wanda ya kashe da wanda aka kashe, duka yan wuta ne, in ji manzon Allah. Sahabbai suka tambayi manzon Allah suka ce, me ruwan wanda aka kashe? Ce saboda shi ma in ya samu dama zai kashe dan uwan shi. Shine irin wannan fadan da kuna yi na siyasa. Wallahi tallahi duk yan wuta ne ku wanda kuke kashe kanku. Stupidity. Waye wani wannan manyan mun san su fa. Gobe za ku ga su a inuwa da fa, wallahi ku kiyaye kanku fa. Saboda 5,000 ka tafi wuta.
Wallahi ku daina kashe kanku. Babu yanzu fadan da an yi jiya a Kano, duka talakawa ne sun muna. A gaya mun dan gidan mai kuɗi da ya mutu a ciki, ko a gaya mun dan gidan dan siyasa mutum da aka kashe a cikin wannan fadan da aka yi. Ba wani dan siyasa da ya sa ni in je in sira ma wani sinke ma aiki na da ma magana baki ne. Ni kuma bana magana sai na tanaji hujja nake magana. Ko magana da ne na san malami zai daure ni ai, amma in dai ya isa shi malami ya kai ni kotun musulunci, ai ƙarƙashin shi take, a je mu yi rantsuwa da Alkur'ani, a bani Alkur'ani idan sai akan magana da shi, billahi lazim zan yi rantsuwa. Ya sa ni in yi karya a tebur din shi ya je ni, wallahi lazim ya fito da dola bandur ya je a gaban shi, ya sa ni in yaudari wasu mutane in masu karya, kuma na kalli da shi na ce ba zan yi ba. Abun ya bata mashi rai, har yau bai kara saurara ne ba saboda wannan. I'm not afraid of anybody. I'm not afraid of dying. No, I'm not afraid of dying. I know I can die anytime. Zan iya mutuwa. Wallahi bana tsoron dauri wallahi. Amma ni bana magana, ka lura ba ko da yaushe nake video ba. Ina dadewa ban video ba, amma sai na tanaji gaskiya nake magana. Magana Bola Ahmed Tinubu, idan Allah ya sha shugaban kasa, wallahi tallahi ba ku isa ku hana shi ba. Amma ba shine problem ɗinku ba. Masa da talaka da kuke, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Na gode.